Ga waɗanda suke saurarar malamai ta kafafen yaɗa labarai na zamani da ake cewa social media, ko kuma kai tsaye daga inda su malaman suke yin tafsiri, zai ga waɗansu shehunan malamai, profesoshi guda biyu, suna ta kaiwa da kawowa, suna bayani game da hadisi, kuma kowannensu yana ƙoƙarin ya tabbatar da fahimtarsa. To, babban abin da ake so a ji hankalin mutane a nan, na farko dai mas'ala ta ilimi, kamar yadda Shehu Ɗan Fodiyo ya faɗa da kuma malamai, su gama garin jama'a waɗanda suke ba malamai ba, ko dai almajiran su waɗannan profesoshi, ko kuma almajiran koma wani malami. To, magana ta ilimi ba tasu bace, kuma ba su da ra'ayi ko bayani, domin ɗalibi ba shi da ta cewa lokacin da malaminsa yake magana ko kuma yake magana da wani malami ɗan uwansa. Da haka su ɗalibai na waɗannan shehunan malamai, professors, to ba su da haƙƙi da za su shiga ciki, ko a fili ko a ɓoye, ba daidai ba ne. Ragowar mutanen gari kuma da za su dinga damuwa su ce ai malamai suna ruɗa su, ba haka ba ne. Malamai tun azal sun saba samun saɓani wajen fahimta, kuma wannan fahimta ba yanda za a yi a canza ta. Ɗan adam mutum biyu ba zai yiwu su fahimci abu ɗaya iri ɗaya lokaci guda ba. In ka zo wani zai ce ya kalli abu ya ƙi shi ko ya so shi. Wannan magana da suke yi, kowannensu magana suke yi kamar yadda makafi suka taɓa giwa ne, kowa yana taɓa wani abu kuma akan gaskiyarsa yake. Sai dai amma tunda kowannensu yana kan ganiyarsa na ƙoshin ilimi, kuma kowannensu Allah ya masa baiwa da ilimi, da haka sai ya zamana cewa a ga kamar akwai saɓani. Su ma suna ganin a junansu kamar sun saɓa wa juna. Ba saɓa wa juna ba. Kowannensu idan ya zauna ya natsu zai ga cewar akwai inda ɗayansu yake so ya faɗa, sai dai kowannensu da yanda yake kallo, saboda kowannensu yana cikin ganiyar balaga ta ilimi. Don haka shi yasa kowannensu yake ƙoƙarin ya yi magana, amma dukkansu suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkansu suna kishin ilimi, kuma rayuwarsu akan ilimi take. Ba ɗayansu da yake ƙoƙarin yin abu don ɓarna ko don son zuciya. Da haka kada wani mutum wanda ba malami ba, bai san harkar ilimi ba, bai kuma san usulul fiqh da mas'alol hadis da kuma bayanin malamai bai sa baki. Wannan bayani da suke dukkansu, kowa akwai wajhatu nazar ɗinsa, sai dai kowannensu wani ɓangare yake kalla ya hukunci, amma kowannensu bayaninsa daidai ne. Ko da wani zai ga a'a shi ne kawai yake da daidai, ko almajiransa ga shi ne daidai, a'a, kowannensu abin da ya faɗa daidai ne. Sai dai kowannensu idan ya zauna ya natsu zai ga cewar ba saɓa ɗan uwansa ya ba, magana ce ta wato yanda kowa zai isar da saƙo da kuma yanda zai isar da bayani ga al'umma. To a nan ne ake samun wato matsala. Maganar da suke kan hadisi ahad da kuma wanda yake za a ce mutawatiri da kuma a ce zanni dilala ko qad'iyyud dilala da shauransu. Wannan mas'ala ta hadisul ahad mas'ala ce da malamai sun yi magana akan ta tuntuni, kuma kamar yadda ake cewa qutilat bahasan, duk abin da suke faɗa an riga an yi magana a kansa, amma balaga ce ta ilimi. Sannan kuma kowannensu yana da baiwa ta ilimi da Allah ya bashi. Haka kuma kowannensu yana ƙoƙari ne ya kare janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kare tsari na ilimi ko magana ilimi. Babban abin da wasu su kuma suke kallo, kada 'yan ƙur'aniyun su kuma su yi amfani da wannan, su yi istiglali na wannan, ma'ana su yi amfani da wannan saɓani na malamai waɗanda suke afkawa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma su samu dama na su afka, wanda su kuma su da hujja akan wannan. Domin duk wanda ɗauki Ƙur'ani kawai ajiye hadisi, to ba addinin musulunci ya ɗauka ba, wani abu ya ɗauka da sunan addinin musulunci.
Domin addinin Musulunci ba zai tafi babu Ƙur'ani da hadisi da bayanin magabata ba. Shi yasa duk wanda ma yake cewa yake da Ƙur'ani da hadisi, in dai bai ce a haɗa da bayanin magabata ko fassarar su ba, shi ma kansa ya taƙaita. Kiran da muke so mu yi wa mutane shine saɓani na waɗannan professors ba saɓani ne wanda yake mai zafi da zurfi da ba a taɓa yin irinsa ba. Tun kafin su zo duniya an yi wannan saɓani, kuma ba za a daina irin wannan saɓani ba ko bayan tafiyarsu da shekara 100 ko 1000. Amma abin jawo hankali shine cewa su jama'a su gane malamai sun gaji yin saɓani a junansu, kuma saɓanin nan ba za a daina shi ba, kuma ɗan adam har abada ba za a daina yin saɓani ba. Ko da wani zai tsalle ya ce a'a, shine da gaskiya 100%, ko kuma ya ce a'a, shine ya fahimta daidai, to haka da malamai suke wajen saɓani, da kuma kowannensu ya dinga ganin shine akan daidai, domin iya abin da ya sani kenan, iya abin da ya fahimta kenan. Haka wannan matsalar da suke jayayya a kanta matsala ce da tuntuni malamai sun yi magana a kanta. Ba daidai ba ne su mutane 'yan kallo su ɓata wani malami a cikinsu ko su soke shi, ko kuma mabiyansu su kuma su soki wani ɗaya daga cikinsu, don wani yana bin wannan profesa ya soki wancan profesa, ko dai yana bin wannan profesa ya soki wannan profesa. A'a, ba ɗayansu da za a soka, domin dukkansu malamai ne, kuma rayuwarsu ta ilimi ce, kuma har su mutu abin da za su yi kenan, domin abin da suka fi iyawa kenan, kuma shi suka sani, kuma a kansa suke bautawa Allah. Ba su da wata ibada da ta wuce ilimi da karantar da shi. Amma su mutane su zo suna surutun wai malamai suna saɓani, suna rikita mutane ko kaza, wannan duk rashin sanin ilimi ne. Duk wani fanni na duniya ana samun saɓani a kansa. Yanzu tsakanin pharmacist da shi da wanda yake dakta wanda ba pharmacist ba, ai suna saɓani. Tsakanin nurses ma da likitoci ana samun saɓani, kuma wannan saɓanin nasa har abada ba za a daina sa ba, kuma duk duniya ana yin sa. Haka kuma kowane fanni, ko tsakanin scientist ma, ko da su kansu masu zane na taswirar gida suna saɓani a junansu. Da haka saɓani a ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba kai saka raba shi da shi ba. Sai dai kawai su malamai duk lokacin da za su isar da wani saƙo, so su dinga kyautata hanyar da za su isar da wannan saƙon, yanda zai zama na cewa su mabiyansu da masu sauraro ya zama na cewa ba a sa su a cikin ruɗami da za su zo suna abin nan ba. Mutane a nuna musu cewa saɓanin malamai dole ne. Malam Abdullahi na Gwandu har ya bar duniya, da shi da wansa Shehu Ɗan Fodiyo, har ya bar duniya Shehu Ɗan Fodiyo da Malam Abdullahi na Gwandu sun yi saɓani akan mas'aloli guda biyar, har suka bar duniya ba su fahimci juna a kansu ba. Har Shehu ya bar duniya ya bar Malam Abdullahi na Gwandu, Shehu bai canza ra'ayi akan abin da yake kai ba. Malam Abdullahi na Gwandu shi ma har ya zo ya rasu bayan barin Shehu Ɗan Fodiyo, shi ma bai canza akan waɗannan mas'aloli guda biyar ba. Kuma dukkansu sun sani, Shehu Ɗan Fodiyo ma ya yi magana wannan saɓani a Najmul Ikhwan. To idan ya zama tsakanin Shehu Ɗan Fodiyo da ɗan uwansa Abdullahi, wanda yake ƙaninsa ne, almajirinsa ne, wazirinsa ne, mabiyinsa ne babba, kuma ɗansa ne na ilimi, kuma mahaifinsa shi ya ce ya bi shi a matsayin malaminsa, kuma suka karatu a wuri guda tare a wajen malamai iri ɗaya, kuma Shehu ya zo ya karantar da Malam Abdullahi, amma suka samu saɓani akan mas'aloli biyar, kuma har suka bar duniya duk su biyun ba wanda ya tashi daga kan saɓaninsa. In ka ɗauki Imam Malik, almajiransa bayan Imam Malik, hatta Ibn Qasim daga baya ya sassaɓa wa Imam Malik a waɗansu fatawoyi. Haka kuma Imam Abu Hanifa, almajiransa su Zufar sun saɓa masa a wasu fatawoyi bayan ya bar duniya. Haka ma Imam Shafi'i. Da haka wannan saɓani ba wani abu ne sabo ba. Waɗannan malamai waɗanda suke taimakawa al'umma wajen karantar da su ilimi da kuma ba su ilimi, lalle ne a girmama su, kuma kada a yi musu mummunan hukunci ko mummunan zato. Sannan kuma su mutane su daina garaje na shiga harkar ilimi. Awamu wanda ba malami ba, maganar ilimi ba tasa ba ce. Ya gane ya gode Allah, bai gane ba ya gode Allah, ya ja baki ya shiru. Wannan shine abin da za a ja hankalin mutane. Su kuma malamai na da kyau duk lokacin da za su yi bayani, to su zauna su kalli masu sauraro, ba na gabansu kawai ba. Duniya ce yanzu take kallon su, saboda wannan Hanya da aka samu ta ilimi, kana zaune duk duniya tana ganin ka, tana jin ka. To akwai mai ilimi, akwai mara ilimi, akwai mai fahimta, akwai mara fahimta, akwai daƙiƙi, akwai bami wanda bai san abin da abubuwa suke gudana ba. Sannan kuma akwai wawan masoyi, akwai kuma maƙiyi na hauka. Don haka idan sun tashi isar da saƙo za su yi bayani, ko da karatu ya matso musu, wato giyar karatu ta motsa kuma balagar karatu ta motsa, to sai kuma mutum ya yi la'akari da cewa akwai audience, mutanen da suke sauraro suke ji, to suna buƙatar lallai a yi abin da za su iya ganewa cikin sauƙi, kada a shiga cikin zurfin ilimin da za su ruɗe, musamman ma irin mutanen da su da sun ga saɓanin malamai sai su ɗauka kamar wata rigima ce ko wani tashin hankali ne, su dinga rigima, malaman nan yaushe za su haɗa kansu ne, saboda su ba san me ake cewa karatu ba, ba su kuma san me ake cewa ilimi ba. Sun ɗauka malamai dole ne su zama ra'ayinsu ɗaya, fahimtar su ɗaya. Imamu Malik da Abu Hanifa sun yi zamani, akwai bambancin shekaru, amma sun yi saɓani. Imamu Shafi'i almajirin Imamu Malik ne, amma ya saɓa masa. Imamu Ahmad bin Hanbal almajirin Shafi'i ne, amma ya saɓa masa. Daga saɓani ba wani abu ne sabo ba. Don haka lalle mu fahimci wannan, domin kada mu je muna yin abin da ba daidai ba, domin zagin malami dafi ne.